أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Arba'una Hadis, wanda muka fara. Wannan darasi na yau shine darasi na uku, kuma muna fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Darasin ya dace da 4 ga watan Sha'aban, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 9 ga watan 4, 2019, insha Allah. Alhadisu sani, hadisi na biyu, an Umar radiyallahu anhu aidan, shi ma an karɓo shi daga Umar, Allah shi ƙara yarda da shi kenan, kuma shi ma daga Umar yake. Ƙala Umar ya ce, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama zata yaumin, wata rana muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, istola alaina rajulun, sai wani mutum ya bullo muna, ga can tahe muna ganin shi, shadidu bayadu siyabi, mai tsananin farin tuha, shadidu sawadi sha'ar, mai tsananin bakin gashi, sifa mai kyau. La yura alaihi asaru safari, ba a ganin alamun tahiya gare shi, alamun gashi ya yi ƙura ko ya yi dauɗa ko alamun gashiya, duk wannan babu, kamar ya sauko da sama. La ya wa la ya'rifuhu minna ahadun, kuma ba ɗaya daga cikin mu wanda ya san shi. Hatta jalasa ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, har sai da ya zo ya zauna a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya jingina guyoyin shi zuwa ga guyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidhaihi, sai ya aza tahunan shi shi baƙon bisa ga cinyoyin shi shi baƙon dai. Idan ka ce ya aza tafunan shi bisa ga cinyoyin manzon Allah, to abin bai ba da siffa ta girmamawa ba, kuma babu natsuwa. Amma ya hi zama, ya hi karɓa, ya hi dacewa da hankali da natsuwa shi zan bisa cinyoyin shi ne shi mai baƙon ya aza tahunan shi, ya kenan ya kusanta ga manzon Allah ƙwarai, huskokin suna kallon juna. Amma in ya aza tahunan shi ga cinyoyin manzon Allah, yanzu shi ya zama sunkuye, huskar su ba su kallon juna. Ya hi kyau, ya hi dacewa, ya hi natsuwa shi zama shi akan cinyoyin shi ne shi baƙon ya aza tafunan shi. Na'am. Wa qala, sai ya ce, ya Muhammad, bai ce ya Nabi Allah, bai ce ya Rasulullahi, bai ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, akhbirni anil Islam, ba ni labari menene musulunci, ba ni labari akan musulunci, shin menene musulunci? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, al-islam, abin da an musulunci, an tashhada Allah ilaha illallah, ka shaida cewa ba abin bauta ma da gaskiya bautar ta amfani wanda ya yi ta sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma ka shaida cewa lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne, Allah ya aiko shi domin ya karantar da mutane. Wa tuqima sala, ka tsai da sallah, wa tu'tiya zakata, ka ba da zakka, wa tasuma ramadana, kuma ka yi azumin Ramadan, wa tahujjal baita, kuma ka haijinci ɗakin Allah, wato ka nuhe shi da niyyar ziyara, ka yi haji, in istata'ta ilaihi sabila, idan ka samu iko akan haka, ka samu iko ga Allah, ka samu hanyar da zaka tahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi menene sabilan, ya ce azzadu war rahila, guzuri da abin hawa. Qala, sai mutumin ya ce, sadaqata, ka faɗi gaskiya, ka yi gaskiya. Fajibna lahu, sai mun kai mamakin shi shi bakon, yas'aluhu, yana tambaya, wa yusaddiquhu, idan ya ba da amsa kuma ya ce eh gaskiya ne, kenan ya zan kamar jarrabawa, abin ya ba mu mamaki. Qala, ya ce, fa kabirni an anil imani, to bayan labari akan imani, menene imani? Qala, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tu'mina billah, imani shine kai imani da Allah cewa tabbas akwai Allah, ta kai shakka. Afillahi shakkun fatir samawati wal ard, har ai shakka ga Allah mahalicin samai da ƙasa, har ai shakkan ko akwai shi. Wa kutubihi wa mala'ikatihi, kai imani cewa lalle akwai mala'ikun Allah, ba maza ba ne ba mata ba ne, ba su ci ba su sha, kuma halitta ce mai yawa, kuma su ne rundunonin Allah. Wa kutubihi, kai imani da ainihin littafan Allah waɗanda ya saukar ga annabawa zaɓaɓɓi daga cikin ainihin halittar shi domin su isar da saƙon shi zuwa ga bayin Allah. Wa rusulihi, kai imani da ainihin manzannin na Allah wanda ya aiko. Wal yawmil akhir, kuma kai imani da ranar ƙarshe, ranar lahira wadda za a tara mutane a saka ma kowa da abin da ya aikata. Wa tu'mina bil qadri, kuma kai imani da kaddara, abin da duk ya same ka kai imani ka san daga Allah ne, khairihi wa sharrihi. Idan wani abu ya same ka wanda bai da kyau, kai imani ka yarda daga Allah ne, in Allah bai nuhi ya same ka ba yadda za a iya same ka. Idan ka samu wani abu Allah ya kaddara ka samu, ka yarda ka yi imani cewa lalle daga Allah ne, ba wanda ya isa ya baka sai in Allah ya baka, ba mai iya hana ma in Allah ya baka, ba mai iya baka in Allah ya hana ma, ba mai iya azurta wani sai da izinin Allah. In Allah bai yarda ba, to duk mutanen duniya su taru akan su azurta mutum ba su iyawa. Wannan ya sa na tuna da wani bawan Allah a nan garin Yamai, zai bar duniya, yana ganin alamar rashin lahiya na nashi ya yi nisa, sai ya zana ‘yan uwan shi, a bawa na miliyon kaza, a bawa na miliyon kaza, a bawa na miliyon kaza. Daga cikinsu akwai wanda ya ce a ba miliyon 100, aka kuma ba shi miliyon 100. Ba shekara 5 ba ya komo yana hawan moto, kuɗin sun ƙare. Miliyon 100 ba su zama dalilin arzikin shi ba, sun ƙare, sun lalace, ya komo talaka. Saboda ka wani ba iya azurta wani. Na'am. Saboda haka ƙala, sai bakon ya ce sadakata, ka yi gaskiya. Ƙala ya ce fa khabirni anil ihsan, to ba yi labari akan kyautatawa, menene ihsani? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Lokacin da ka zo bauta ma Allah, to ka bauta mai kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, in baka ganin shi to shi yana ganin ka. Misali ka zo sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-musalli yunaji rabba, mai sallah yana ganawa ne da ubangijin shi. To kai sallan nan kamar kana ganin Ubangiji, kana tsaye a gaban shi, kana bauta mai, kana yin bautar da ya dora ma. Malamai suka ce ka kaddara abubuwa guda huɗu, in ka kaddara su za ka sami natsuwa, ka tabbata kana gaban Allah. Kaddarawa na farko, ka kaddara babu shakka haka ne, kana tsaye ne a gaban Ubangiji mahaliccinka, kana gabatar da bautar da ya ɗora ma. Wannan ita kaddarawa ta farko. Ka kaddara dama gare ka akwai aljanna wadda kake fatan Allah da kake tsaye a gaban shi kana bauta mai ya sa ka cikin wannan aljanna. Ka kaddara hauni gare ka akwai wutar jahannama da irin bala'inta, kana fatan Allah da kake tsaye a gaban shi kana bauta mai ya tsare ka daga shiga ciki. Kaddarawa ta uku kenan. Ka kaddara baya gare ka akwai mutuwa, tana son ta kama ka, baka sani ba yalla kana gama sallar ga za ka mutu ko kana cikin sallar ga mutuwa za ta kama ka. Idan ka kaddara wannan abubuwa guda huɗu, na biyar shine ka riƙa kallon inda kake sujuda. In kana tsaye ka riƙa kallon inda kake sujuda, in ma kayi ruku'i ka riƙa kallon inda kake sujuda. To insha Allah Allah zai taimaka ma ka yi sallah cikin natsuwa, ka tunkuɗe duk wani abu da sha'anin duniya cikin zuciyarka, har ka yi sallah gama. Ka tabbata kana ganawa na da Ubangijinka wanda ya tsaye a gaban mahaliccin shi, kuma wani tunani zai yi, mi zai mika tunani can daban, yana tsaye gaban ubangijin shi. Idan wannan ya tsaya ma a zuciya, za ka samu ka yi da sallarka wato ba tare da sharrin shi dan ba. Allah ya taimaka. Amma don Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka kaddara ihsani shine ka bauta wa Ubangiji kaman kana ganin shi, in ba ganin shi, shi yana ganin ka, ka tsaya a gaban shi. Qala, sai bakon ya ce fa khabirni an sa'a, to bayan labari akan kiyama, menene kiyama? Bayan labari akan kiyama. Qala, sai manzo Allah ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Kenan bayan labari akan kiyama, yaushe ne za a yi tashin kiyama?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambayan bai hi mai tambaya sani ba, kamar yadda baka sani ba to ni ma da kake tambaya ban sani ba, ban san lokacin da kiyama za ta tashi ba. Qala, sai bakon ya ce fa khabirni an amaratiha, to tunda baka san lokacin da za a yi kiyama ba, bayan labarin alamominta, alamomin da in an gane su lalle kiyama ta kusa. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an talida la'amatu rabbataha, yana daga cikin alamomin kiyama wato baiwa ta yi uwar gishiyarta. Wa an taral hufata, kuma za ka ga wato marasa takalmi, al'urata wanda a tsirara ba su sutura, al'alata talakawa, ri'a sha'in masu kiwon awaki ga daji, ba su da takalmi, ba su da sutura, amma ga awaki suna kiyo, ba su san gari ba sai daji. Za a ga sun komo gari ya taɗawalo na fil bunyani, suna gasan wato tsawon gina, in wannan yayi gina hawa biyu, wancan in ya tashi yayi hawa uku ko huɗu, shi ma wancan ya tashi yayi hawa biyar ko shida, sai a yi gina. In zamani ya ci gaba sai a ga cewa wannan gina ba ta yi ba, a rusa ta a koma a yi wata. To in ka ga wannan alamomi to kiyama ta kusa kenan. Tun daɗewa sauran alamomi na tashin kiyama sun bayyana a wannan zamani namu, mun gane su. Sauran ƙananan alamomi gaba ɗaya sun bayyana, mun gane su. Saura manya, Allah ya tsare mu ya sa mu cika da imani. Sun man talaka, sannan mutumin ya tahiye shi. Falabistu maliyan, na zamna wannan lokaci in ji Umar. Sun maƙala, sannan manzon Allah ya ce ya Umar, ya kai Umar, a tadari man sa'il, ko ka san wannan mai tambaya wane ne? Qultu, sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi su ne mafi sani. Ƙala, sai ya ce fa innahu Jibril, mai tambayan na ai Jibril ne, atakum ya zo muku yu'allimukum dinakum, domin ya sanar da ku addinin ku. Jibril ya zo wannan tambaya, ina ba da amsa kuna shi don ya sanar da ku addinin ku. Kaga wannan ya nuna kenan bayanin hadisin, wato sharhin hadisin shine Jibril Ruhul Amin amintacce ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma hadisin Muslim ya ruwaito shi. Dama mai hadisin ya ce ya ɗauki alkawalin bai kawo hadisi mai rauni, hadisin yana son ya lazanta mai kanshi zai kawo hadisai ingantattu. To wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi. Kenan Jibril al-Amin amintacce ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin sura ta mutum, sura mai kyakkyawar sura ta mutum. Jibril yana zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin suran mutum, mahi yawa yana zo mai a cikin sura wani mutum da ake ce Madihatul Kalbi, mutum ne kyakkyawa, so da yawa yana zo manzon Allah da sifar wannan mutumi. Ya zo ya jefa mai waɗansu tambayoyi wato na al'amura na aƙida, yana nuhin wato karantar da al'ummar da a wurin. Na'am, ya ainihi shi Jibrilu Amin, wato ta'ammada Jibrilu Aminu an ya'atiya bi af'alin gariba. Shi Jibril ya yi niyya da gangan ya yi niyya ya kawo abubuwa na mamaki, hatta yadruka al-hadiruna annahu rajulun garibun an diyarihim, har masu ainihin wanda halarce hankalinsu ya jayo, wato ya jayo hankalinsu zuwa ga cewa lalle wannan mutum baƙo ne, ɗabi'a shi ba irin tamu ba, domin wannan ya jayo hankalinsu zuwa ga sauraren maganganun da yake yi. Waddaha lana rasulul karim anna arkanal islam, wato an arkanal islam, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana rukunan musulunci a cikin wannan tambayoyi da aka yi mishi, kamar yadda an ka ambata cikin hadisi. Summa bayyana lana usasal aqida lil mu'mini, sannan ya bayyana haƙiƙanin tushen aƙida ga duk wani mumini, wallazi yusaddiqu bi kulli ma jaa min indillah, wanda yake gaskata da duk abin da ya zo daga wurin Allah, wa yu'minu bi junudihi, kuma yayi imani da rundunar Allah, wa kutubihi almunazzala, kuma yi imani wato da littafan shi wanda aka sa wanda Allah ya saukar ga bayin shi, yayi imani da manzanni, yayi imani da ranar kiyama.
Kamar yadda ya yarda da hukuncin da Allah ya yi mishi na alheri ya samu ko sharri. Ko sharri ya same shi, duka ya yi imani ya yarda cewa daga Allah ne. Kamar yadda wannan hadisi ya yi sharhi, ya yi bayanin haƙiƙanin ikhlasi wajen yi ma Allah da'a maɗaukakin sarki, shine mutum ya yi khushu'i, ya kaskantar da kanshi, kuma ya ji tsoro, ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ya ji a jikin shi cewa yana gaban Allah ne lokacin da yake gabatar da wannan ibada. Ya san cewa Allah yana ganin shi, ko da shi ba ya ganin Allah, ya Allah yana ganin shi yana gabatar da wannan ibada. Idan muka kaddara haka, muna yin shi'urin cewa lalle muna gaban Allah, to za mu samu natsuwa, za mu ainihin samu natsuwa, shi ɗan zai nisance mu gabatar da wannan ibada. Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu a cikin wannan hadisi cewa lalle zamanin kiyama, kiyama lokacin da za ta faru ba wanda ya sani sai Allah madaukakin sarki, amma tana da alamomi, su ne ga su kamar yadda hadisin ya yi bayani. Saboda haka wannan shine a taƙaice bayanin abin da hadisin ya kumsa. Muna fata Allah ya sa abin da muka ji amfane mu, kuskuren da ya gudana a ciki Allah shi ya fi mana, ya fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.